أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yau ma insha Allah ga mu mun dawo akan karatun da muke gabatarwa na Tazkiyatun Nafs, wanda muke karantowa daga littafin Imam Khomeini, Allah ya ƙara lulluɓe shi da rahamarsa. To a yau duk da ya dama muna har yanzu muna cikin wani fasali da muke magana akan adda'awatu ila al-ikhlas, wato kira zuwa ga aiki domin Allah, wanda mun yi maganganu a baya. To alhamdulillah, yau ma gashi mun zo mana da wani tsaraba na hadisi daga Imam Ali salamullahi alaihi. Wato kamar yadda Imam ya nusa da wani abu, ya ce abin da ya fi komai tashin hankali shine wato bawa yakan iya fadawa tarkon shaidan na riya amma bai sani ba. Wannan ya fi komai tashin hankali, kuma sai mutum ya yi kaffa kaffa, sai mutum ya yi ta daƙiƙi sosai zai iya gane cewa fa lallai fa ya fada cikin wannan tarko. Amma in ba haka ba, wallahi mutum zai tafi har ya sai ya je ranar gobe kiyama, zai tashi ya ga cewa subhanallah, ai dukkanin abin da ya babu wani abu wanda Allah ya karɓa, domin da bai yi shi domin Allah ba. To wa iyazu billah, Allah ya yi mana tsari daga wannan tarko na shaidan, wato riya. To a yau mun zo da wani hadisi wanda Imam Ali salamullahi alaihi zai bayyana mana waɗansu haloli guda uku waɗanda idan har ka tambayi kanka, ka binciki kanka, ka duba kanka, shin ka siffantu da waɗannan sifofin? Idan eh, to fa lallai kai ma'abocin riya ne. Idan ko a'a, to alhamdulillah, lallai ka kuɓuta daga waɗannan. Kuma ba wai sai ka haɗa su gaba ɗaya ba waɗannan sifofin guda uku, a'a, guda ɗaya. Idan guda ɗaya ne gare ka daga cikin waɗannan guda uku, to fa lallai kana da matsala. Kuma ina mai maka albishir da lallai cewa ka faɗa wannan tarko ɗin. To an karɓo daga shugaban muminai tun daga farkon duniya zuwa lahira, wato Amirul Muminin Ali bin Abi Talib salamullahi alaihi, yana cewa thalasu alamatin lil mura'i, wato thalathu alamatin lil mura'i, wato alamomi guda uku ga ma'abocin riya, wato ma'abocin yin aiki na alkhairi ba don Allah ba. Waɗannan waɗanne irin alamomi ne? Waɗanne alamomi ne? Ya kamata mu mai da hankali mu fahimci waɗannan alamomin, domin lallai suna da gayar muhimmanci mutum ya san waɗanne alamomi ne. Ai yau ma idan har kasance ka san abin da ke damunka, to ai magani ba shi da wahala. To babbar matsalar, kai baka san baka da lafiya ba, kai kana ta rayuwa. To yaushe ne za ka falka ka gane kana baka da lafiya? Sai lokacin da ka mutu. To daga lokacin ai kuma ai kaman cewa kaman menene masu karin magana suke cewa, ai kamar misali ai dare yayi, menene ake cewa, kamar wannan da insha Allah da afwan, Hausa ta dan yi min nauyi haka, cewa kamar lokaci ya ƙure maka, afwan, kamar lokaci ya ƙure maka. It's too late to cry, kamar yadda Bature ke cewa it's too late to cry when the head was cut off, wato ya lokaci ya ƙure. To kar ka kai wannan lokaci din, ya kai wannan bawa mai girma, kada ka kai wannan lokaci din. Ya ce to ga wasu alamomi waɗanda idan ka riƙe su, idan ka binciki kanka, idan ka duba kanka, shin kana da ɗaya daga ciki koko ba kai gaba ɗaya ka haɗa? Na farko, Imam ya ce shi mai aikata riya yan shaƙo idza ra'an nasa, wato yana shiga nishaɗi a duk lokacin da kila karatun Ƙur'ani yake, sai kila da shi kaɗai ne, sai ya fara karatun Ƙur'ani haka, Yana ganin mutane sun fara zuwa, sai ya fara kalkala, ya fara gyaran huruful hija'iyya, makharijul huruf, tangimi da waye waye, wanda da kafin su zo ba haka ba ne ba. Sai ya fara, wato ya fara shiga nishaɗi, wanda wannan nishaɗin ya kamata a ce ko shi kaɗai ne tsakanin shi da Ubangiji ya shiga wannan nishaɗi ɗin. To amma shi ba zai shiga wannan nishaɗi ɗin ba sai ya fara ganin mutane. Ko kuma wa iyaz billah, mai sallah kila ya kabbar sallah, kila sallah ce wacce ake bayyana karatu, ko ma ba wacce ake bayyana karatu ba, sai ya zama da cewa mutum kila idan ya kasance yana sallah, sai ya zama da cewa kila da ruku'in shi yana ɗan yin shi ne haka, ba shi da ruku'u da ya ruku'u ba daɗewa sai ya taso, ko sujada bai tsawaita ta sujada. Amma yau kila yana jan limanci ne, ko kuma yana ganin mutane kila suna kallon shi, ya yaudari kan shi, ta yiwu ma mutanen ba kallon shi suke ba, amma shedan ya jefa mishi wannan waswasin: kai ai kila mutane ne suna kallon ka yanzu, da Allah ka ɗan riƙa tsawaita ruku'inka, ko kuma ka ɗan riƙa tsawaita sujadarka, ko kuma ka ɗan riƙa gyara ka domin mutane. Sai zama ya shi yana nishaɗi, amma ne domin fa mutane, ba domin Allah ba. Ya ce to Imam yake cewa yan shaɓu izara annasa, yana nishaɗi a duk lokacin da yake aiwatar da wani abu wanda wannan abin domin Allah kaɗai ake shi, sai ya shi domin mutane. Wannan shine alama ta ɗaya. Sai alama ta biyu, wa yaksalu iza kana wahadahu. Amma kuma sai ya zama da cewa ya yi bil'aks, koma bayan wancan. Wato idan kuma shi kadai ne, sai mu ƙara bada misali kamar yadda muka bada misali da sallah. To sai ya zama da cewa yanzu yana jan mutane sallah, ko kuma yana sallah cikin mutane, yana salatul jama'a kila, ko kuma yana yin fardiya, wato shi kadai, ko yana karatun alƙur'ani shi kadai. Idan kuma ya kasance shi kadai ne, sai ya zama dukkanin waɗannan abubuwan da yake a cikin mutane, in ya kasance shi kadai ne. Misali, yana sallah, da yana yin minti 5, idan shi kadai ne sai yana yin minti 5 ne. Amma in yana salatin jama'a ne, in yana jan limanci, ko kuma yana cikin mutane ne, yana ganin suna kila suna kallon shi, domin su ce kai wani, kai wani akwai doguwar, ko kai wani akwai doguwar sujada, kai wani akwai kira'a mai daɗi, kai wani kaza kaza. Sai ya zama da cewa a wannan yana yin cikin jama'a sai ya riƙa yin minti 10. Wato zai zama komai yana bashi haƙƙinsa. Wato ina zama ne na hutu kafin a tashi, an ɗauko daga sujada, ɗan zaman hutun nan kafin a tashi a fara a ci gaba da raka'a sabuwa, ko kuma ruku'u ne, ko kuma menene. Amma idan ya zo sai ya zama ya zama kasalalle idan ya zama shi shi kaɗai ne. Wato can zai yi minti 10, amma anan sai ya yi ta wacce ake ce ma yar faki, yar faki ba yawa sai lada ake cewa, ko menene, yar faki ba yawa sai lada. Ba haka ba ne ba. Ibada tana buƙatar nutsuwa, khushu'i, tawadi'u. Shi to amma maimakon lokacin da yake shi kaɗai ɗin nan ya zama yana waɗannan abubuwa ɗin, ya zama ya shiga nishaɗi da Ubangiji a lokacin da yake ganawa da shi, a to sai ya zama kasalalle, kaza kaza, irin haka nan kawai shikenan. Kila da in zai sallah zai fara da zai ma kira sallah da mustahabi ne, akwai lada, zai yi iqama. Amma in ya zo shi kadai ba zai yi ba, kawai fi kawai ya shiga sallah kawai, bismillah Rahman Allahu akbar, ya shiga sallah. To wannan fa shi ne fa. Amma kuma shi mai cuta ta riya, wato dukkanin wasu al'amura da suka kasance nashi, idan ya aikata su yana so a gode mishi. Wa iyaz billah, shi so yake a gode mishi kawai. Shi in dai ya san wuri, in ya je in yi wani abu ba za a ce an gode ba. Eh, godiya tana da daɗi, amma kar ka ji cewa kana so.
Ai tun da ba kai za ka yi makanka godiya ba, to ka jira ɗin a yi maka. Shi wanda kai ma ihsani, shi ya san ihsani kai ne, sai ka gode mishi. Wannan na da wannan kamar shi ai ɗabi'a ce, wato ɗabi'a ce ta mutum, idan wani mutum ya yi mishi alkhairi ya gode mishi. Amma kai da kai alkhairi min, ba kai ne zaka nemi a gode maka ba, kuma ba kai ne zaka sa a ranka wai kana wai kayi ne wannan aikin domin a gode maka ba. To sai da kiyayewa, lallai sai da kiyayewa sosai. Allah ya taimake mu, ya ƙara riko da hannunmu, ya ci gaba da riko da hannunmu, ya kuma kare mu daga shaidan la'ananne wanda ya alkawarin zai halakar da bayan Allah, sai dai waɗanda Ubangiji ya yi wa rahama. Waɗannan bayi naka waɗanda ka keɓance da wannan rahama ɗin, ka sanya mana hijabi a tsakaninmu da shaidan la'ananne. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali baiti at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad.